Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta. Masu kallon mu, assalamu alaikum. Za ku kalli taƙaitattun labaran Matashiya TV. A yau muna Asabar 17 ga watan Afrilun shekarar 2026 miladiya. Fatan mun waye gari lafiya. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta ce nan ba da daɗewa ba za ta ƙara tura jakadunta wato zuwa ofisoshin jakadancin ƙasashen waje bayan samun fiye da yarjejeniyoyin diflomasiyya 25 daga ƙasashen da suka karɓi baƙuncinsu. Mai magana da yawun ma'aikatar harkokin wajen ƙasar nan Kemi ne ya bayyana hakan a ranar Juma'a. Ya ce gwamnati ta samu ci gaba sosai a tsarin tantancewa da ake buƙata kafin a tura wakilci zuwa ƙasashen waje. Gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasir Idris ya naɗa tsohon Kwantarola Janar na Hukumar Gidajen Gyaran Hali ta Najeriya Alhaji Jafar Jega a matsayin Amirul Hajji na jihar a yayin gudanar wato a yayin aikin hajjin bana da ke tafe na shekarar 2026. A wata sanarwar naɗin da aka fitar wato ta hannun sakataren gwamnatin jihar Alhaji Yakubu Tafida, wanda ya raba wa manema labarai a ranar Juma'a, ya ce Jega zai jagoranci tawagar gwamnati mai mutane 19 da aka ɗora wa alhakin sa ido da kuma daidaita dukkan ayyukan hajji na jihar. Jami'an hukumar kare fararen hula da kadarorin gwamnati reshen jihar Legas sun bankaɗo tare da tarwatsa wata masana'antar jarirai a yankin Badagry a jihar, inda suka ceto mutane 28 tare da kama wasu mutane biyu da ake zargi. Kwamandan hukumar a jihar Adedotun ne ya bayyana hakan a wata sanarwa da ya fitar a ranar Juma'a a Badagry, inda ya ce sun gano wurin ne ta hanyar samun bayanan sirri. A nan kuwa rundunar 'yan sanda a jihar Benue ta tabbatar da ceto mutane biyar da aka yi garkuwa da su, yayin da ta ce tana ci gaba da ƙoƙarin ganin ta ceto 13 da ke hannun maharan bayan da wato aka yi garkuwa da su a lokacin da suke kan hanyar su ta Makurdi zuwa Otukpo a jihar Benue. Kwamishinan 'yan sandan jihar CP wato Ifeanyi ne ya bayyana hakan a ranar Juma'a. Ya ce jami'an tsaro sun ƙara zage damtse wajen ganin sun kuɓutar da sauran mutanen da ke hannun maharan. A nan ma rundunar 'yan sandan jihar Kwara ta ce ta samu nasarar wato kama wasu harsasai tare da kama wasu da ake zargi 'yan ƙungiyar asiri ne, da kuma ƙwato wani ƙoƙon kan mutum da ake zargi an yi tsafi da shi. Kwamishinan 'yan sanda a jihar Ojo Adekimi ne ya tabbatar da hakan a ganawarsa da manema labarai a ranar Juma'a. Ya ce sun samu wato nasarorin sun samu ne bayan samun bayanan sirri akan wato ayyukan da mutanen ke yi. Duka duka taƙaitattun labaran kenan. A madadin editan da ya tace su Abubakar Murtala Ibrahim, sai da na karanto Khadija Ahmad sai nake cewa fatan za mu wuni lafiya.